Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, tashar da take kawo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu leƙa ƙasar wato Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar domin kawo muku rahotanni da suke fitowa daga cikin waɗannan ƙasashen guda biyu. Duka waɗannan ƙasashen ne dai wato ƙasar Faransa ita ta yi musu mulkin mallaka, a inda aka samu kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya, wanda a yanzu haka sojoji ne ke gudanar da mulki a waɗannan ƙasashe. Duka waɗannan ƙasashen dai sun fitar da wato dakarun Faransa daga ƙasarsu, a inda yanzu haka Jamhuriyar Nijar take ƙoƙarin cewa ta ga yadda za ta yi domin ficewar dakarun Faransa su 1,500 daga cikin ƙasarsu. Sannan kuma ƙasar wato Burkina Faso a satin da muke ciki ta fitar da sanarwar wato ba za ta samu damar fitar da zaɓe da kuma jadawalin yadda zaɓen ƙasar zai kasance ba. Sannan kuma a rahoton da muka kawo muku a wannan tasha tamu mai albarka, kun ji mu da cewa an kusa ko kuma an daƙile yunƙurin yi wa gwamnatin soji ta wannan ƙasar juyin mulki. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa a ƙasar Burkina Faso, wato Ibrahim Traore ya ce ba za a yi zaɓe a Burkina Faso ba sai ƙasar ta samu zaman lafiya. Idan kuma muka dangana zuwa ƙasar Jamhuriyar Nijar, za ku ji mu da cewa sojojin Nijar 10 sun mutu a wani harin da 'yan bindiga suka kai. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Za mu dangana zuwa ga ƙasar Burkina Faso. Ba za a yi zaɓe a Burkina Faso ba sai ƙasar ta samu zaman lafiya, in ji Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ya ce zai gudanar da zaɓe nan gaba, ko da yake bai faɗi lokacin da zai yi hakan ba, sai dai ya ƙara da cewa babban burinsa shine ya samar da tsaro ga al'ummar Burkina Faso. Shugaban mulkin sojin Burkina Faso Ibrahim Traore ya ce ba za a gudanar da zaɓuka a ƙasar ba sai lokacin da ta samu zaman lafiya yadda kowa zai iya kaɗa ƙuri'arsa. Ya bayyana hakan ne ranar Juma'a, kwanaki kaɗan bayan gwamnatin ƙasar ta kama wasu mutane da ta yi zargin sun yi yunƙurin juyin mulki. Yau shekara guda kenan da Kyaftin Ibrahim Traore ya ƙwace mulkin ƙasar daga hannun gwamnatin Paul Henri Damiba, wanda shi ma juyin mulkin ya yi wa shugaban Burkina Faso a watan Janairun shekarar 2022. Traore ya yi alƙawarin gudanar da zaɓen da zai dawo da mulkin farar hula a shekarar 2024. Amma a jawabin da ya yi wa 'yan ƙasar, ya ce tsaron ƙasar shine babban abin da ya sanya a gaba, ko da yake ya ƙara da cewa yana shirin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyaran fuska. Zaɓe ba shine muhimmin abin da ke gabanmu ba, ina so na shaida muku cewa tsaro shine babban abin da muke son tabbatarwa a ƙasar da ke fama da hare-haren masu tayar da ƙayar baya. Duk da haka, ya ce babban burinsa shine gudanar da zaɓe, amma bai bayyana lokacin da za a yi hakan ba. Ba za a yi zaɓen da zai mayar da hankali kawai a Ouagadougou ba da Bobo Dioulasso da sauran garuruwan da ke kusa ba, in ji shi. Yana magana ne a kan yankunan da ba kasafai suke fuskantar hare-haren masu iƙirarin jihadi ba. Ya kamata dukkan 'yan Burkina Faso su zaɓi shugaban ƙasarsu. Traore ya yi jawabin ne a yayin da ɗaruruwan 'yan ƙasar suka yi gangamin goyon bayansa a babban birninsu a yayin da yake cika shekara guda da juyin mulki. Magoya bayansa sun taru a babban filin Place de la Nation da ke Ouagadougou suna ɗaga tutocin ƙasar tare da hotunan Traore. Ranar Laraba gwamnatin sojin mulkin Burkina Faso ta ce ta murƙushe wani yunƙuri da wasu sojoji da jami'an tsaro suka yi na kifar da gwamnatin ƙasar. Hakan na faruwa ne yayin da ƙasar ke ci gaba da fuskantar hare-haren masu tayar da ƙayar baya da ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida da kuma wato ISIS. Waɗannan ƙungiyoyi sun addabi Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar, abin da ya sa a watan da muke ciki.
Ƙasashen suka kafa ƙungiyar Sahel Alliance da zummar haɗin gwiwa don fatattakar masu iƙirarin jihadi. Idan kuma muka dangana zuwa ga Jamhuriyar Nijar, za ku ji mu da cewa sojojin Nijar sun mutu a wani harin da 'yan bindiga suka kai musu. Aƙalla sojojin Nijar 10 ne aka kashe a wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai a yankin kudu maso yammacin ƙasar da safiyar ranar Alhamis, kamar yadda wasu majiyoyi suka tabbatar da haka da suka haɗa da kuma labaran Reuters. An kai harin ne a kimanin kilomita 190 mil 118 daga Yamai, babban birnin ƙasar, a Kandadji, kusa da yankin kan iyakan Mali, Burkina Faso da Nijar, wanda ya kasance cibiyar 'yan tawayen ISIS a yankin Sahel a cikin 'yan shekarun da suka gabata. Majiyoyi da suka haɗa da wani babban jami'in soji da ya buƙaci a sakaye sunansa saboda ba su da izinin yin magana da manema labarai ba su bayyana kowace ƙungiya ce ke da alhakin hakan ba. Ƙungiyoyin cikin gida na Al-Ƙa'ida da na ISIS, wato da na IS, suna aiki a yankin kuma suna kai hare-hare akai-akai kan sojoji da kuma fararen hula. Majiyoyin tsaro su biyu sun ce sojojin sun mayar da martani kan harin da sojojin ƙasa da kuma jirage masu saukar ungulu, wanda ɗaya daga cikinsu ya samu rauni amma ya samu damar komawa sansaninsu. Jamhuriyar Nijar dai na ƙarƙashin mulkin soji ne da ya ƙwace mulki a watan Yuli, wani ɓangare na nuna rashin jin daɗinsa kan taɓarɓarewar tsaro. Ƙasashen Mali da Burkina Faso da ke maƙwabtaka da ƙasarsu wato sun yi juyin mulkin sau biyu a cikin shekaru 3 da suka wuce. Sai dai kuma masu sharhi kan harkokin tsaro sun ce an sha fama da hare-hare a Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, wanda ya yi yunƙurin daƙile ayyukan 'yan ta'adda da kuma yankunan karkara inda suka samo asali. Aƙalla sojoji 17 ne aka kashe a wani harin da aka kai a kudu maso yammacin Nijar a tsakiyar watan Agusta. Faransa ta ce a ranar Lahadin da ta gabata za ta janye sojojinta su 1,500 daga Jamhuriyar Nijar kafin ƙarshen wannan shekara, bayan shafe makonni suna samun matsin lamba daga gwamnatin sojin mulki a Jamhuriyar Nijar da kuma zanga-zangar adawa kan mulkin mallaka daga magoya bayan sojojin mulkin Nijar, wanda ke da dakaru a can don yaƙar masu tada ƙayar bayan. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata, ɗaruruwan magoya bayan gwamnatin junta ne suka sake taruwa a gaban sansanonin sojin Faransa da ke Yamai, babban birnin ƙasar, domin neman ficewar sojojin Faransa su 1,500. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.